Alamomin da za ka gane cewa wannan yarinyar amfani take da kai amma ba son ka take ba. Alama na farko shine tana tuna ka ne lokacin da take cikin buƙatunta. Tana neman wani abu a gunka, to za ta fara dariya, za ta fara murmushi, za ta sake kanta, za ta baka lokaci. Da zaran ta samu wannan abun kuma ba za ta ƙara baka lokaci ba. Ko ka kira wani lokaci ba za ta ɗauka ba, ko ta ɗauka ma za ta ce bari za ku yi magana. Ko ta ɗauka ma ba magana mai daɗi, ko ka mata magana ba za ta maka, kana so ku yi hira da ita ba za ta yi hira da kai ba. Amma duk lokacin da take cikin wani matsala, to maza maza za ta yi maka magana. To wannan yarinyar tana amfani da kai ne amma ba son ka take ba. Akwai wani magana da ake cewa duk macen da ka taimake ta tana cikin matsala, to za ta tuna ka ne lokacin da take cikin matsala. Haka magana yake, za ta tuna ka ne lokacin da take cikin matsala. Duk lokacin da ka ga cewa idan misali mace datan ta ya ƙare, sai ta tambaye ka, sai ka tura mata data. To ba za ta ringa tuna ka ba sai lokacin da datan ta ya ƙare ne za ta ringa tunaninka. Haka mata suke. So sometimes idan mace tana cikin damuwa, sometimes barinta, ka bar ta ya fi alheri ta yi solving da kanta, you understand? Amma in ba haka ba za ta ringa tunaninka ne lokacin da kawai ta shiga cikin damuwa. Wannan na farko kenan. Na biyu shine idan misali kuna zaune da ita kuna hira, kawai sai ka ga tana chatting tana dariya, ko kuma tana waya tana dariya, tana kuma da namiji ne, ka tabbatar da namiji ne kuma a gabanka ba tare da kunyanka ko tsoronka ko shakkanka ba. To wannan yarinyar tana amfani da kai ne. Because duk mace da take son ka ba za ta yarda ta yi hira kuma tana dariya kuma ka san cewa tana magana da namiji ne a gabanka. To lalle wannan yarinyar ba ta shakkanka, ba ta tsoronka, kuma tana amfani da kai ne ba wani abu ba. Lalle wannan wulaƙanci ya kai har da za ta iya hira tana chatting tana dariya da namiji a gabanka ko kuma tana waya a gabanka. To lalle wannan yarinyar tana amfani da kai ne, ko kuma har ma ta tsaya da namiji a gabanka, lalle tana amfani da kai ne ba son ka take ba. Na uku shine kana chatting da ita tana online, ka tura mata saƙo, "Assalamu alaikum, ya kike?" Ta buɗe blue ta yi kuna hira, bata maka reply ba kuma tana online kuma tana hira. To ba kai ne a gabanta ba, akwai wani wanda yake gabanta. Ba kai ne asalin saurayinta ba, akwai asalin saurayinta wanda ta fi so. Kai ɗin spare tire ne, kai tana amfani da kai ne waƴansu buƙatun da kake mata, shi yasa har yanzu take tare da kai. Wannan na uku kenan. Na huɗu shine misali tana sa hoton maza da yawa, ‘yan uwanta tana musu happy birthday, ‘yan uwanta a'a maza, amma kai bata taɓa sa hotonka ba. Kuma ma ka nemi ta sa hotonka ta ce a'a. Kuma sai ta ce maka za ta sa, ta ce a'a ka jira ba yanzu ba. Amma kuma tana sa na waƴansu. To wannan yarinyar tana amfani da kai ne. Na huɗu ne ko na biyar shine duk lokacin da ka yi mata magana za ka tura gidansu sai ranta ya ɓaci ko kuma ta canja magana. Duk lokacin da ka ga cewa kana mata magana tana canja magana, especially za ka tura a yi maganar aure kai da ita, sai ta canja magana ko kuma ranta ya ɓaci. To lalle ba kai ne asalin priority nata ba. Tana da wani wanda take so ba kai ba. Maybe idan ya tura ba a ba shi dama ba, za ta iya consider naka a matsayin options. Wannan na huɗu kenan. Na biyar shine ba duk lokacin da ba ta iya gaya maka sirrinta, duk abin da ya shafe ta ba ta gaya maka. You understand? In ka nemi ka sani ma za ta canja magana, ba ta so abin da ya shafe ta tana gaya maka anything da ya shafe ta. Ko kuma kana so ka kawo mata wani labari, wani matsalan ka, ba ta so ta ji ma, ba ta so ta ji anything da ya shafe ka kawai. Ita kawai tana tuna ka ne ba don komai ba lokacin da take cikin matsala ko damuwa shine kawai za ta ringa tunaninka. Kai saurayin tunawa ne lokacin da ake cikin matsala, lokacin da ake cikin damuwa. Amma normal day ta baka lokaci ku yi hira da ita ba ta so, ba ta wannan. Za ka ga cewa ba ta son wannan. Na shida shine ta ce tana son ka, tana gaya maka "I love you, ban da kaman ka", tana gaya maka kalmar soyayya, amma a aikace kuma ba ta kiran ka. Wani lokaci ka kira ba za ta ɗauka ba, ba ta baka lokaci, ba ta nuna maka soyayya a aikace, amma a baki kuma tana gaya maka. A wannan ta yi manipulating ɗinka, ta sa maka tunanin cewa tunda ina gaya maka ina son ka, ka yadda ina son ka, amma a zahiri a ɓoye a aikace ba na son ka. Wannan shine ba wani abu ba. Ina da littafi guda bakwai: dokokin soyayya, yadda za ka tsokani mace, yadda za ka ba ta dariya, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka fahimci mace, soyayyar tazara, soyayyar har aure, yadda za ka samu kwarjini, sannan kuma yadda za ka gyara kurakuranka a soyayya, yadda za ka tare mace a hanya, sirrin mallakar mace. Ɗauki namba na ka min magana a WhatsApp. Zan gaya maku littafin.